Za mu ga rahoton abin da ke haddasa tarzoma a Najeriya mako guda kafin gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa.
Domin fashe haushin wahalar da suke sha wajen samun takardun kuɗi, an ga masu zanga-zanga na kai wa bankuna hari a wannan makon. Lokaci ne na zaɓe a Najeriya, kuma fiye da rabin masu rajistar yin zaɓe na zaune ne a arewa. Kan haka na zagaya yankin na arewa domin fahimtar yadda mutane ke ji a nan.
Muna cikin wani mawuyacin hali yanzu, ba mu da kuɗin da za mu kashe mu sayi abinci, komai zai iya faruwa.
Some of them are hungry.
Wasu na cike da yunwa, sakamakon haka za su iya yin komai suke so. Za su iya kashewa ko dukan mutum, za su iya yin kowane irin abu na tayar da hankali.
Wani dillalin kayan abinci mai suna Muktar na samun buhuhunan geronsa ne daga jihar Borno, wadda rikicin Boko Haram ya addaba a baya. Ya ce ko a lokacin da tashin hankalin ke kan ganiyarsa, kasuwarsu bata mutu ba kamar yanzu.
Sincerely speaking, we will know what.
Gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba. Mun san cewa farashin komai na tashi, ciki har da haraji. Komai ya lalace.
Shugaba Muhammadu Buhari ya sha alwashin rage matsalolin tattalin arziki da rashin tsaro, amma farashin abinci ya tashin gwauron zabo, kuma har yanzu da matsalar tsaro. Waɗannan buhuhunan hatsi na agaji daga shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tallafawa rayuwar mutane da dama a nan kan isa inda ake nufin kai su ne kawai da rakiyar jami'an tsaro. Ko shakka babu yin tafiya a sassan arewacin Najeriya ya fi sauƙi ta fuskar tsaro, amma gaskiyar al'amari ita ce akwai hanyoyi da yawa a yankin waɗanda har yanzu suke da matuƙar haɗari, kuma hakan ne ya sa muka yi amfani da helikwafta muka bi ta saman su. Amma ɗan zaman lafiyar da aka samu ya ba mutane kamar Rukayya, wadda ta je gudun hijira, damar komawa gida. Ta koma makwabciyar jamhuriyar Nijar da zama a shekara ta 2014 lokacin da garinsu Damasak ya fada hannun Boko Haram.
Ko da yaushe buƙatar mu ita ce mu dawo garinmu, kuma muna addu'a kullum don zaman lafiya ya dawo.
Amma galibin 'yan gudun hijirar da suka dawo Najeriya na fama wajen sake gina rayuwarsu. Ba sa iya komawa ƙauyukansu, suna rayuwa ne a sansanoni. Har yanzu da sauran aiki wajen samar da zaman lafiya da yalwar arziki da aka yi wa al'ummar ƙasar alkawali shekaru 8 da suka wuce.